Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci. Bisa al'ada, a cikin shirin muna gayyatar masana fannoni daban-daban domin tattaunawa a cikin wannan wato shiri, domin fashin baki da ƙarin haske kan wasu batutuwa da suka shige wa 'yan Najeriya duhu da suke buƙatar ƙarin hasken. Inda wani lokacin kuma muna gayyatar masu madafun iko domin yi wa 'yan Najeriya ƙarin bayani kan wani maudu'i da ya shafe su. To, a daidai wannan lokaci muna tare da babban bakon da za mu tattauna a cikin wannan zaure, wanda shine Muhammad Waziri Bello, wato mai fafutuka kuma mai sharhi kan harkokin ci gaba a Najeriya, wanda kuma ba wai a wannan kafa kaɗai aka saba ganin shi ba, akwai kafofi da dama da yake sharhi da kuma fashin baƙi kan wato fafutuka da kuma sharhi kan harkokin ci gaba a Najeriya. Za mu je mu duba batutuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri, batutuwa ne da suka shafi wato ci gaban Najeriya da kuma wasu abubuwa da ake ganin cewa ya kamata a yi hannunka mai sanda ga shugabanni. Da farko za mu duba batutuwan da suka shafi wato umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa hukumar nan da ke yi wa 'yan ƙasa rijista, wato da su ci gaba da tabbatar da yi wa 'yan ƙasa rijista, wanda ya buƙace su a zuwa ƙarshen shekarar 2026 a tabbatar da cewa kowane ɗan Najeriya ya mallaki rijistarsa, wanda wannan rijista za ta haɗa da abubuwa da dama da suka haɗa da driving license, wato katin yin tuƙi, da kuma katin cirar kuɗi na ATM, da dai sauran muhimman abubuwa da za a haɗe su a wannan kati na yi wa ɗan ƙasa, wato na ɗan ƙasa. Sai kuma batun da za mu duba na biyu da ya shafi wato shugaban ƙasa na Najeriya ya ce wato za a samar da wasu batutuwa, ko kuma ya ce ba za a taɓa mantawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba kan irin gudunmuwar da ya bayar, kuma ya bayyana hakan ne yayin tunawa da rasuwar marigayi shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, wanda yanzu haka ya cika shekara guda. Haka zalika za mu duba batun ceto ɗaliban jihar Oyo da wato jami'an tsaro suka yi, wanda ita gwamnatin tarayya ta yaba musu dangane da wannan jajircewa. Sai dai za a iya cewa a ɗaya ɓangaren, wato a jihar Borno, biyo bayan takwarori ne da aka sace su tare, su kuma ba a ga wani yunƙuri da aka yi ba na ceto waɗannan takwarorinsu na arewacin Najeriya. Za mu duba turka-turkar da take shafar arewacin Najeriya, ƙalubalen da arewacin Najeriya yake fuskanta na taɓarɓarewar tsaro, rashin aikin yi, rashin yaran da ba sa zuwa makaranta, rashin ingantaccen ilimi da rashin jagoranci da ake alaƙanta shi da yankin arewa, wanda hakan ne ya dabaibaye yankin na arewacin Najeriya kuma ya hana shi ci gaban da ake buƙatar ganin cewa yankin ya samu, duk da cewa shi ne ya fi kowane yanki wato yawan al'umma da kuma yawan jihohi da ma wasu batutuwa da ya kamata a yi la'akari da su domin ganin cewa yankin ya haɓaka. To, akan waɗannan maudu'ai ne za mu tattauna da baƙon namu a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To, masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin. Barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci, Waziri.
Ya barka dai, salamu alaikum masu kallon mu.
Waziri, ka ji batutuwan da za mu tattauna a cikin wannan shiri da yardar Allah. Bari mu fara da hukumar nan ta yi wa 'yan ƙasa rijista, wanda aka ce za a sabunta yi wa 'yan ƙasa rijista, wanda zai haɗe muhimman abubuwa da 'yan ƙasa ya kamata su yi amfani da shi domin rage ɗaukan takardu ana yawo da su a hannu, wanda abubuwan da za a haɗe daga ciki akwai driving license, wanda kati ne na shaida cewa ka iya tuƙi, sannan akwai katin nan na cirar kuɗi, wato ATM, sannan kuma akwai shi katin Ɗan ƙasa ɗin da kansa da sauran wasu muhimman abubuwa da ya kamata a haɗe su domin sauƙaƙa wa 'yan Najeriya tafiya da muhimman katuna a aljihunsu. Ya ka kalli wannan fasali da ake cewa za a yi, ko kuma a wannan sabunta rijista da ake cewa za a yi a daidai wannan lokaci ga 'yan Najeriya? Shin ci gaba ne ko kuma akasin haka?
A ƙwarai kuwa, abu ne na ci gaban matuƙa. Kuma wato ina so in ƙara fahimtar da 'yan Najeriya cewa shi wannan kati ba kamar yadda ka faɗa ɗin, ba wai kawai haɗe katunan da za a yi wuri ɗaya shine muhimmin abu ba. Muhimmin abu da aka fi damuwa da shi fiye da kowanne shine kasancewa kowane ɗan Najeriya, ita wannan hukuma ta NIMC tana da record ɗinka. Ta zamanto ta yi rajista, yi rajista a wurin, an tabbatar da cewa kai ɗan Najeriya ne. To shine babban muhimmin abu. Shi kuma wannan information ɗin ka riga ka wanzar da shi ga gwamnati, aka same ka, aka sanar da abin nan. To wannan sunan naka da duk adireshin ka da shekarunka da garinku da komi shine ake samu a duk wata hukuma da take buƙatar biodata ɗinka. Kamar yanzu wurin su driver's license ɗin da wurin ɓangaren tax da wane ne, duk da wannan information ɗin. Saboda haka za a ga misali idan kai laifi na abin nan da na misali a ɓangaren tuƙi, ana bugawa za a iya gane daga an sa NIN ɗinka, za a ga duk wuraren da kake da cikakken rajista. Amma an fi damuwa, babu wanda yake da muhimmanci kamar wannan na NIMC ɗin, ko da ba tare da abin nan. Kuma shugaban ƙasa yana so a yi wannan ba wai don wani abu ba, saboda kowane ɗan ƙasan nan ya zamanto yana da wannan shaidar katin cewa eh, ni ɗan Najeriya ne. Shi passport ba shine yake nuna kai ɗan ƙasa ba ne. Shi passport kawai na yin tafiya ne. Amma wannan kana gida kana waje, national identity card ɗinka abu ne mai muhimmanci matuƙa. Kuma da ta hanyar national ID card, ko wurin maganar sanin ƙididdigan yawan al'ummar da suke cikin ƙasar nan, idan aka yi amfani inda a ce za a tabbatar da kowa ya je yi, kamar yadda shugaban ƙasa ya ba su umarni, ya ce yana so kafin shekarar nan ta ƙare ya zamanto duk wani ɗan Najeriya an karkare bashi maganar rajistarsa da kuma bashi kati da duk abin da ya kamata. To muna fatan hakan zai iya yiwuwa. Mutanen nan Allah sa za su iya tashi tsaye ɗin su shiga lungu da saƙo. Saboda haka muna so mu amfani da wannan kafar, 'yan Najeriya, musamman mutanenmu na arewa, musamman kuma mutanenmu wanda suke ɓangarorin da ake samun rashin tsaro, da lallai lallai su samu hanya duk yadda za su yi, su yi ƙoƙari su samu hanyar da za su yi su ma su yi wannan rajista.
Na'am. To a Waziri, amma kana ganin cewa samar da wannan kati guda ɗaya dunƙulalle zai kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita a sassa daban-daban na ƙasar nan, biyo bayan cewa duk abin da ka yi akwai rijistar ka, akwai dukkanin bayananka a jadawalin asusun ko kuma rumbun ajiye bayanai na ƙasa, don haka zai bayar da sauƙi wajen gano inda kake da kuma inda za a je a kama ka? Kana ganin zai taka muhimmiyar rawa wajen kawo
Zai taka, ai ta inda yake ba da yake taka muhimmiyar rawa a ɓangaren tsaro shine ta ɓangaren sadarwa. Kowane kamfanin sadarwa kamar MTN ko Airtel ko Nine Mobile suna ɗaukan bayananka ai. To wannan bayanan naka har da NIN number a ciki. NIN kenan ko? Kuma wannan NIN ɗin ai NIMC su suke ba da shi. Saboda haka duk mutumin da aka ɗauki hotonsa aka zo a kamfanin sadarwa ya zo yana so ya rajistarin ɗin SIM ɗinsa. To a wurin SIM registration ɗin nan dole a buƙaci NIN ɗinka. Kuma dole a buƙaci hotonka. Saboda haka idan yau aka yan kamfanin sadarwa suka ɗau hotonka, kaga duk lokacin da wani abu aka yi wani abu da wannan lambar wayar taka, ka san an san kai ne kenan. Shi yasa ake jan kunnen mutane cewa kada su yadda suna zuwa suna sayan wayoyi wanda SIM card wanda yake da rajista da sunan wani. Saboda shi wannan nan baka san laifin da ya yi a wani guri ba. Kai kuma ka je ka karɓi SIM card ɗinsa, kawai ka je ka sai SIM card kawai mai rajista, ba ruwan kawai kai kana Kana ganin gandar ka je ka zauna a yi ma rajista da kanka. Ka je ka sai mai rajista, ba ka sani ba wannan mai rajistan ya je ya yi kisan kai ne a wani wuri ko wani abu aka an zo an sayar maka da kati. Duk abin da ya biyo baya kai ka jawo kanka. Tunda ba wanda ya ce maka ka je ka sai layi mai rajista. To shi yasa shugaban ƙasa ya ce musu lallai lallai, saboda idan har misali a ce duk masu amfani da waya a Najeriya an tabbatar da rajistar su, kaga duk inda aka ce an yi kidnapping ko an bugo waya ana so a ji wani abu, an san daga ina ne. Kuma za a gurguje za a iya zuwa ko da gidansa ne, ko da yau a ce mutum bandit ne, inda ya sa address na inda yake zama, to za a je wannan adireshin, a je hukuma ko jami'an tsaro za su iya zuwa su bibiyi ita wannan lamba da wannan address ɗin su ga wane ne, shin wane ne wannan. Amma dai to amma ka san ƙasar nan akwai mutane marasa ɗa'a, wanda sai ga su suna zuwa suna sayan layuka, suna musu rajista da sunayen mutane daban-daban na sayarwa. To yawanci mutane criminals marasa gaskiya sukan je su irin wannan layukan masu rajista, saboda ko da sun buga waya ba za a iya ganowa cewa su suka, ka fahimta? To da Allah mutane a kiyaye. Na'am.
Na'am. To bari mu je ga maudu'inmu na biyu, shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari a bisa irin gudunmuwar da ya ba wa Najeriya, wanda ya ce 'yan Najeriya ba za su taɓa mantawa da shi ba kan irin abubuwan da ya assasa a Najeriya. Ya bayyana hakan ne yayin bikin tunawa da shi da aka yi, wanda ya cika shekara ɗaya da rasuwa. Ya ka kalli maganganun shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yaba wa tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari a yayin da ake cikar bikinsa shekaru 1 da rasuwa, wanda ana ganin cewa kafin ya rasu an ɗan samu takun saƙa da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da tsohon shugaban ƙasa marigayi Malam Muhammadu Buhari, wanda abubuwan za a iya cewa suka ɗau wani sabon salo, wanda ministocin tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ba a ga koda guda ɗaya ya dawo an ƙara naɗa shi a matsayin minista ba, saboda yadda wasu suke zargin cewa akwai ɗan takun saƙa a tsakani.
A'a, ba wannan magana takun saƙa ni ban taɓa ji ba. Kuma ni ina siyasa gwargwado, amma ban taɓa jin akwai wani takun saƙa wadda ya fito fili ba, sai dai na ɓoye. Wadda ya fito fili tsakanin shugaban ƙasa, marigayin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma President Tinubu na kan mai mulki a yanzu. Saboda abin mamaki ne, tun da nake, in ban da lokacin da shi President Tinubu lokacin yana ɗan takara da ya fito ya je ko Oyo ne ko ina ne ya je ce Emilokan, ya ɗan yi wasu maganganunsa na siyasa. Ban taɓa jin ya faɗi wata magana da take nuna bijirewa shugaban ƙasa Buhari ba. Haka shi ma zalika shugaban ƙasa Buhari ban taɓa ji ya faɗi wata magana ƙarara wadda ta nuna baya tare da Tinubu ba. Duk suna ganin girman juna. Bai taɓa fitowa daidai da misali. Ka san yawanci akan samu shugabanni, misali idan suka samu wani ɓangare haka, misali da yake a ɓangaren gwamnati da baya aiki yadda ya kamata, ko kuma akwai ɗan ci baya ko koma baya wurin harkokin ɓangaren gwamnati ko na tattalin arziki wani abu, sai ka ga mutum ya ɗora wa wanda suka yi kafin shi. To shi daidai da haka ban taɓa ji Tinubu, President Tinubu ya fito ya ɗora wa President Buhari laifi akan wasu abubuwa da gwamnati bai ce ai dan ba su yi mai kyau bane ko kuma dan sun lalata ne shi yasa muka same shi a haka. Ban taɓa ji ya faɗa haka ba. Kullum sai dai ka ji ya ce ni ina ɗorawa ne daga inda Buhari ya tsaya. Haka ne ko ba haka bane? Yawanci mu abin da muke na san da ake yake faɗa kenan. Saboda haka ba zan yi mamaki ba dan yanzu ya zo ya fito ya yaba shi, ya kuma gode masa daga abubuwan da ya yi na kawo ci gaba a ƙasar Najeriya.
Na'am. Mu kalli a 'yan baya-bayan nan kama Abubakar Malami SAN Kama Hadi Sirika da aka yi, wanda duk yana da alaƙa da cewa a zamaninsa suka yi kamar zaman ministoci, da kuma ficewar irin su Malam Nasiru El-Rufa'i, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, irin su Rotimi Amaechi da makamantansu. Duk ana ganin cewa da rashin shigowarsu Lai Muhammad cikin wannan gwamnati dumu-dumu su bayar da tasu gudunmawar yadda ya kamata, duk ana ganin cewa ya samo asali ne da wancan abubuwan da suka faru da yanzu ka ce baka sani ba. Amma idan za mu iya tunawa, 'yan lokutan da suka gabata ana jin mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana bayyana cewa lokacin da suka shigo wannan gwamnati sun zo sun samu akwai wasu kurakurai waɗanda sai an gama gyara su tukun a ɗora akan wasu ayyuka da aka kammala, wanda ya ce kuma yanzu sun kammala gyara waɗannan abubuwan da aka yanzu aikin suke yi. Ya kamata 'yan Najeriya su ƙara ba su dama a wa'adi na biyu domin su ga irin ayyukan da za su aiwatar.
To wayannan irin kurakuran ai ba lallai yana nufin kurakurai ne da Buhari ya ba, ko ka ya kira sunan Buhari. Abu ne wato ita gwamnati ai ci gaba take yi. Wannan ya ba wannan, wannan ya gama ya ba wannan, wannan ya gama ya ba wannan. Akwai kuma irin matsalolin da za ka ga an samu, wani ma maybe tun zamanin sojoji ne yake nan matsalar, kuma ba a samu an gyara shi ba sai da wannan lokacin ya zo mai yiwuwa aka canza shi. Kamar yanzu misali matsalar subsidy, ai ba Buhari ne kawo subsidy ba, ba Jonathan ne kawo subsidy ba, ba Yar'Adua ne kawo subsidy ba, ko? Kaga wannan daɗaɗɗen abu ne, policy ne, amma a wannan gwamnati an zo an cire shi, ko ba gane ba? To ire-iren irin wa'annan, dan misali ka ji mai ba shugaban ƙasa shawara ya yi bayani akan hakan, ba lallai yana nufi Buhari ba. Sannan kuma kamar wayannan mutane ministoci da ka ce da abin nan, to ai ko da shi kansa Buhari ne ya ci gaba da mulki, ba lallai ya aiki da wasu daga cikin wayanda ya aiki da su a baya ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai abubuwan da za ka ga mutum ma'aikacinka yana yi wanda yake kai baka san da shi ba. Mai yiwuwa sai in an zo an bincike shi ne har za a iya gano wani abin da ya zo ba daidai ba, ko kuma da ya dan shige wa mutane duhu, wanda yake dole daidai ne a kira mutum a bincike shi ko a tsare shi ma in ta kama, in abin babba ne. Ka gane? Saboda haka su wayannan ministocin Buharin an taba zuwa an bincike su ne lokacin da yake mulki? Kaga sai da suka sauka daga kujerun nan sannan aka zo aka bincika. Kuma in an bincika misali aka ga wani abu bai tafi yadda ake so ba, ko kuma ya shige duhu ba a fahimce shi da kyau ba, dole a gayyace ka ce ka zo kai bayani. Yawwa. Kuma yanzu duk wani abin da kaga abin nan ai shi abu doka da tsari na Najeriya, ai dole sai in an kai ka kotu an yanke maka hukunci shine zai abu ya tabbata cewa ka yi wannan laifin. Amma yanzu duk abin ai abu zargi yake, ko ba haka ba? To sai mu bar shi a haka.
Na'am. To kai mai sharhi da fafutukar ganin cewa an gudanar da abubuwan ci gaba ne a Najeriya. Mu kalli zamanin Malam Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayin ministan tattalin arziki da ci gaban ƙasa. An ga irin gudunmawar da ya bayar.
Ministan sadarwa ne.
Sadarwa da tattalin arzikin ƙasa, afwan. An ga irin ci gaban da ya bayar, kuma an ga irin wato tasirin da ma'aikatarsa ta yi a wancan lokacin, wanda sai da ta kai tana ta samar da kuɗaɗen da kamfanin man fetur baya samarwa. Amma duk da haka aka ƙi kiransa ya zo ya bayar da tasa gudunmawar ko da shawarwari ne. Yanzu ma'aikatan nan ba a jin amanta. Shin ba kwa ganin cewa a matsayin ku na masu fafutuka da kuma sharhi domin ci gaban Najeriya cewa irin waɗannan mutane ana buƙatar su a wannan gwamnati domin a ƙara kankaro da daraja da kuma mutuncin ita ƙasa gabaki ɗaya idon duniya?
Ƙwarai kuwa. To ai shi a lokacin da ya samu wannan matsayi, ka san dai ba yadda za a ce dai kai rayuwarka kullum abu ɗaya kake yi. Yawwa, saboda haka ya samu dama a cikin shekara 8 ta gwamnatin Buhari, ya riƙe matakai na NITDA, wanda yake ya ɗanyi wasu 'yan shekaru kaɗan, sannan daga nan ya dawo ya zama minista. Kuma ya yi ƙoƙari ya ba da tasa gudunmawar gwargwado. Kuma kamar yadda labari yake zuwa mana yanzu, shi ya koma ɓangaren takara. Yana so ya takarar kujerar gwamnan jihar Gombe. To Saboda haka muna nan muna kallon abubuwan da suke faruwa, kuma muna wa al'ummar jihar Gombe fatan Allah ya zaɓa musu mafi alheri. Yawwa, a cikin duka 'yan takarkarun da suke fito ɗin, sai muna roƙon Allah ya zaɓa musu mafi alheri daga cikinsu wanda zai fi zama musu alheri na kawo ci gaba a jihar. Allah ya bashi.
Na'am, amin.
Yawwa.
To, ba ku yi mamakin ficewarsa daga jam'iyyar APC ba, tunda ɗan rikici ne aka samu na cikin gida?
Eh, an samu rashin fahimta tsakaninsa da gwamna da mutanen da suke APC a Gombe ɗin, wanda yake suka ga cewa shi ba shi ne ya fi kasancewa ya fi cancanta ba a bisa matakan da suka saka na wurin cancanta ɗin. Suka ga ba shi ne ya fi cancanta ba, saboda haka suka ɗauka suka ba wanda suka ga ya fi. Shi kuma ya duba ya ga cewa ba su masa adalci, ya ga cewa ba a yi masa adalci ba. Saboda haka ya gwammace ya fice daga jam'iyyar ya tafi inda zai yake gani zai fi samun maslaha.
To, akwai hasashen da ake ganin cewa Isa Ibrahim Ali Pantami yana da karsashi da kuma ilimin da zai iya bayar da shawarwari a wannan gwamnati, musamman ma wajen daƙile matsalar tsaron nan da 'yan tada ƙayar baya za su yi kira su ce suna so a kawo musu abu waje kaza, ko kuma su fito da bidiyo suna magana kaza, ko suna azabtar da mutane, wanda akwai wata majiya mai tushe da ta bayyana cewa ya buƙaci ma ya bayar da shawarwari kan yadda za a magance wannan matsalolin, ko kuma yadda za a iya kama irin waɗannan mutane cikin ruwan sauƙi.
Shi Masanin harkar tsaro ne ko kuma malami ne shi ko kuma profesa ne na ilimin kwamfuta?
A ɓangaren shi yana da ilimin kwamfuta, shi ne ya fi ƙamari a kai. To, a wannan ɓangaren ya buƙaci ya bayar da shawarwari da za a magance irin
Babu wata shawara da mai ilimin kwamfuta zai ba da illa maganar wannan da muka yi da kai ɗazu na maganar waya, hanyar sadarwa. Idan criminal yana da lambar waya, ya kuma lambar wayan nan, SIM card nan nasa yana da rajista, to ita ta wannan rajistar za a gane shi wane ne. Duk inda aka ce ya yi amfani da wannan wayar ya buga waya a wurin maganar rashin tsaronsa, ko ta wurin maganar magana da mutane da za a kawo musu kuɗin kidnapping, ko wani abu mai kama da haka, ɓangaren sadarwa ya ba da wannan gudunmawar cewa in dai har an maka rajista, za a iya gane a ina kake, za a iya gane a wani ɓangare, daga wani ɓangare ma kake waya. Ko ba haka ba? Tun da duk lokacin da ka ga service a wayarka, akwai wani cell site na kusa da shi yake baka signal. Saboda haka masu kan harkokin sadarwa nan da nan za su iya gane ai waya kaza da aka yi daga cell site kaza ta samu signal. Kaga an gane jihar da kake, an gane ma local government da kake, har unguwar da kake ma an gano. To, in aka sanar da jami'an tsaro, su kuma sun za su iya narrowing daga nan a haka a hankali. In ka sake wata wayar, sai a ga ai ya motsa yanzu, ya bar nan ya koma can. To, ta hanyar tsaro, ta hanyar da kawai zai iya ba da gudunmawa kenan. Kuma ko shi ne akan kujerar ko ba shi ne akan kujerar ba, idan sun ga daman ba da wannan information din da kuma wannan gudunmawar, za su ba da. Ba wani abu ba ne wanda yake wai shi kadai ne zai iya ba da shi. Inda a ce wani abu ne da ya danganci ɓangarorin da ya kware a kansu, kamar ɓangaren sha'anin Alkur'ani, tafsiri, da ɓangaren sha'anin IT, to wannan mun san cewa yana da babban gudunmawa da zai iya bada.
Na'am. Ana ganin cewa kafofin sada zumunta abubuwa ne da ake amfani da network service da sauransu, wanda ana ganin cewa shi ma yana da alaƙa da wannan. Ana zargin cewa irin waɗannan wuraren ko kuma abubuwan da ake ɗauka ta wannan kafofin, in ya bayar da shawarwari, in dai za a bi su yadda kamar yadda ya faɗa, za a iya cimma irin mutanen da suke gudanar da waɗannan ayyuka.
To, shi ita shawara in zaka ba da ita, in dai har kai mai kishi ne, ai ba sai an baka matsayin kujerar baka riƙe ta. Shine aka iya ba da shawara. A kankin kanka ma in ka ga dama, zaka iya zuwa ka rubuta a rubuce ka tura ko wa minista, ko wa shugaban ƙasa, ko wa national security advisor, ka ce wuri kaza, wuri kaza, a dalilin aiki na da na yi a wuri kaza, na gane cewa kaza da kaza haka yake tafiya, saboda haka a shawara ta in za ku yi kaza zai ba da nasara. Wannan ba sai an baka aiki ba.
Za ka iya yin wannan in dai kana da kishi.
Shi ma ba aiki ya nema ba.
A to ai kai ne naga kana masa kana ta ɗabbaka shi.
A'a, shawara ya nema zai Ba wai ɗabbakawa ne ba, Waziri. Wani zai ce ko dai kai ma ɗan jam'iyyar APC ne, kamfen kake wa jam'iyyar APC ko shugaban ƙasa Bola Ahmed.
Kaji na yi masa kamfen?
A'a, to ai baka so a ɗan taɓo inda ya yi kuskure a wasu abubuwa, tunda dai so ake, misali, in ana son ci gaban ƙasa akan kira.
A'a, ni dai Ka faɗi ɓangaren da kake gani kai tsaye na kare.
A'a, ba wai ka kare ɗin ba ko baka kare ba. Idan ana son ci gaban ƙasa, akan samar da abubuwa ne da dama wanda za a iya ɗauko mutum daga kudanci, za a iya ɗaukowa daga arewa, daga arewa ta tsakiya, arewa maso yamma, arewa maso gabashi, kudu maso kudu, kudu maso arewa, kudu maso kudu, duk a ɗauko su, a duba su wane ne suke da ƙwarewa akan kaza kaza kaza, a ɗauko su, a ƙara tabbatar da basirarsu da kuma tunaninsu na cewa eh, lallai za su iya wannan abin idan aka kamar haɗa su waje ɗaya. Ba dole sai an ba su aiki ba, za su iya bayar da shawarwari da za su iya kawo waɗannan matsaloli su kawo su ƙarshe.
Ni dai inda a ce a wannan magana da muke yi kana magana akan tsaro, ka ɗauko wani mai aiki a ɓangaren tsaro, da shi ne zan iya ma fahimtar inda ka nufa. Amma gaba ɗaya na kasa gane halaƙar shi wannan mutumin da kake ba da misali da shi da kuma maganar harkar tsaro. Ban ce maka yau in ka saka shi a wani mataki na harkar tsaro ba shi da ƙwaƙwalwar da zai fahimta ya gane har ya ƙirƙiro wasu hanyoyi mafita na mafita ba. Amma wannan ba wai shi kaɗai ba ne, mutane da yawa za su iya yin haka. Ko ni ɗin nan ka ɗauke ni ka ɗora ni ka bani dama, zan ƙirƙiro hanyoyi da nake gani zan yi amfani da basira da kuma wato
dabaru.
Dabaru da kuma wato data ɗin da yake a ƙasa wurin gano hanyoyi. To amma ni ba ƙwararre ba ne a wannan ɓangaren. Akwai ƙwararru. Ka gane? So in kana maganar yadda za a kawo wa arewa ci gaba ko kuma wannan yanayin tsaro, yadda za a kawo ƙarshen sa, babu wanda suka fi iya dacewa da iya kawo wannan gudunmawar kamar mutanen arewa. Ka gane? Kuma muna da ƙwararru, muna da duk wanda suka dace. Ka gane? Saboda haka ni bani da matsala, ina kuma buƙata babu, in fact ni ko a wurin interview irin wannan, babu irin topic ɗin da nake son ma a yi magana akai kamar maganar tsaro, saboda shine kowanne zama matsala a gare mu mutanen arewa, ko in ce mutanen ma Najeriya, don ta shafi arewa ta shafi Najeriya. Yau aka ce ba a noma, abinci baya fitowa, kaga kowa zai ɗanɗana in ya shiga kasuwa. Saboda haka abu ne wanda yake ya shafi kowa, kuma abu ne wanda yake muna Allah Allah, saboda yana ci gaba, yana ci da mu baya. Yana ci da mu baya, yana ci da al'ummar mu baya. Mutanen mu wasu ba sa iya zuwa su yi karatu. Yanzu kamar da National ID card nan da muke magana, da yawa ba za su iya samu su yi rajistar nan ba saboda rabansu da garinsu ma sun daɗe. Suna nan ko a wurin IDP camp, ko suna wani wuri haka, ko sun yi gudun hijira sun zo Abuja nan, ko suna Kaduna ko wani abu. Saboda haka su yanzu za su tashi su niki gari daga Kaduna ko Abuja, su ce sun koma gida, sun tafi ƙauyensu da bandit suka kore su, su ce za su je sun je su yi rajista. Kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka abubuwa ne na bakin ciki da babu yadda za mu yi, sai dai kawai mu ta yin addu'a kuma mu ta fatan shugabanninmu da mutanen da suke da alhakin duba wayannan bangarori, Allah zai ba su basira da za su gano hanyoyin da suka fi kowanne zama za su iya kawo nasara.
To masu kallo da sauraron mu, shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna tattaunawa da Muhammad Waziri Bello ne, wato mai fafutuka kuma mai sharhi kan harkokin ci gaban ƙasa a Najeriya, wanda kuma kun ji irin batutuwan da muka tattauna a cikin wannan shiri. Da fatan za a ilmantu kuma za a faɗakantu, waɗanda aka yi domin su za su hankalta kuma su ɗauki abubuwan da aka faɗa domin a kawo ƙarshen matsalolin da suke damun ƙasar mu Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi ne ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Honorable, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkanmu dai. Assalamu alaikum.
Na'am. To a kafin mu je hutun rabin lokaci, mun yi tsokaci akan batutuwan da suka shafi matsalar tsaro da dai wasu abubuwa da suke ciwa yankin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya tuwo a ƙwarya. To a gaba za mu je mu duba batun da ya shafi kuɓutar da ɗaliban jihar Oyo da malamansu da aka yi, wanda sun kai su 46. Shin ya kuka kalli wannan hoɓɓasa da kuma irin namijin ƙoƙari da jami'an tsaro haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da suka yi wajen ceto waɗannan ɗalibai, wanda lamari ne da ya janyo cece-kuce da kuma wato matsin lamba ga ita gwamnati da jami'an tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan?
To alhamdulillahi, ina mai matuƙar farin ciki da murna da Allah ya bawa su jami'an tsaronmu nasara wurin wato kubutar da wayannan mutane. Muna fatan Allah ya ƙara musu basira da wato dauriya na ainihin wato yaƙi da 'yan ta'adda. Allah ya taimake su kuma ya kawo musu nasarori a gaba.
Amin.
Yawwa. To amma ina duk da ina yin haka kuma ina fata, ina addu'a Allah ka sa wannan nasara da aka yi ba tare da ba zuwa aka yi aka je aka shirya aka ba su kuɗi ba, ko kuma aka ba su wani kuɗin fansa kafin a iya karɓo yaran nan. Domin gaskiya idan haka aka yi, abu ne wanda yake a maimakon ya kawo ci gaba, zai iya ƙara dulmiyar da mu cikin ci baya, saboda su wayannan 'yan ta'addan suna samun kuɗaɗe a hannayensu, ɓarnar da suke jawowa tana da yawa. To baya da haka, mun san cewa an samu a cikin mutum 44 ni na sani, Allah ya sa duk sun fito, alhamdulillah. Kuma abin da ya biyo baya shine su ma wayanda aka sace musu ɗalibansu a ƙasar Borno, mutum kusan 40, 'yan uwansu da mutanen ƙungiyar Nigerian Union of Teachers sun fito sun yi abin nan, protest, sun yi zanga-zanga lumana akan cewa su ma yadda aka fito da wayancan, su ma a fito musu da 'yan uwansu, saboda ko suna gani kamar ko an yi kamar son kai ne ko wani abu, ko kuma misali dan su mutanen kudanci ne wayancan, kuma yanzu kudanci ne suke mulkin Najeriya. Kuma sannan ba da bayan haka su mutanen kudu, kaga su fa ba sun ɗauki, sun fi mu ɗaukan rai da mahimmanci, mu mutanen arewa. Yau mutumin kudu aka ce mutum daidai da mutum ɗaya ko biyu aka rasa a dalilin wani rashin tsaro, mutane kaga sun ta fitowa kenan suna bayanai a kafafen labarai da talabijin da masu fitowa zanga-zanga, ba irin wadda ba za ka gani ba. Amma mu sai a kashe mutum 50 ma ka ga kawai an dan faɗa a labarai, shi ke nawa gari ba ma mai da zancen. Ba lallai gwamnan ba ma ya je garin inda aka yi wannan kisan. Saboda haka ba abun mamaki ba ne idan wurin yin zanga-zanga da wurin cece-kuce da yakan biyo bayan irin wannan abu in ya faru a kudanci, kaga gwamnati ta yi motsi. Saboda ita gwamnati kullum tana so a zaburar da ita, don tana da ayyuka da yawa. Kuma su kansu jami'an tsaron nan ba wadata suka yi ba a Najeriya. Akwai wuraren da za a ga misali in suna kan aiki, in wani aikin sabo ya taso, za a ɗauke su daga nan a mai da su can. To can inda aka ɗauke su, waye zai tsare nan gurin? Ka gane? Saboda haka ba wai sun wadata ba ne. So ita kuma gwamnati idan abu ya faru irin wannan, idan aka fito aka yi magana, manya suka yi magana, malamai suka yi magana, malaman boko da profesoshi, duk kowa ya fito gidan kafofin labarai aka yi ta bayani, to ya fi zaburar da ita wurin ita ma ta mai da hankali. Baka babban misali, a shekara 2014, lokacin da aka sace yaran nan na Chibok, su 276, muna daga cikin, da ni da wasu Abokan gwagwarmaya kamar su Hajiya Hadiza Bala Usman da kuma su Dr. Oby Ezekwesili da sauransu, mutane maza da mata wanda muka yi gwagwarmayar neman lallai gwamnati sai ta fito mana da wannan yara. Mun shekara Bring Back Our Girls.
Wanda aka yi mai taken Bring Back
Sai da muka shekara 2 dindi. Ni dai sai in baka misali da kaina, mun shekara 2 dindi, kullum sai mun zo mun zauna a wannan Unity Fountain muna meeting akan cewa me ke faruwa. Za mu yi bayanai akan abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro a Najeriya. Za mu yi sharhi akan maganar 'yan matan, me muka ji daga gare su, da duk abubuwan da suke faruwa na insecurity. Za mu yi kamar awa ɗaya kullum. Akwai manyan kafofin labarai da na gida da na waje wadda suka zo su covering ɗin abin da muke yi. Da muka ci gaba da yi, ba mu gaji ba, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba tsawon shekara 2. Me biyo ba?
An samu matsala.
A cikin yaran nan mata 276, sai da aka dawo da fiye da 150. Aka je aka dawo da su. Mu kanmu lokacin da muke yi, da muka kai wani lokaci, sai da muka yi tunanin cewa kai, abun nan ma zai yiwu yanzu? Ai wannan mutanen ma an kashe su za su yi ma sun kashe, in ma me za su musu sun musu. Amma me zai faru? Sai gashi wasu sun an zo an fito da su, wasu ma suna da sun haihu, wasu suna nan. Akwai kuma wanda suka ce su sun ji sun gani, su ba ma su dawo ba. Amma akwai wanda suka dawo, fiye da mata 150 sun dawo. Mu kanmu sai da muka san cewa lallai kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda abu ne da muka yi shekara 2, har kai an kai har shekara 2 da wani abu ma. Amma ni dai daga bayan shekara 2n nan na ci na taka birki. Ka gane? Na daina zuwa wannan wurin sansanin meeting din namu. Amma a wannan shekara 2n, wannan sansanin namu kullum sai muna je daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6, in dai ina birnin Abuja, wanda yake nan ne mazauni na, to kullum sai na je gurin, rani da damuna. Yes, sai da muka shekara 2. Kuma ka gani, a cikin 270 sai da aka samu 100 da wurin 60. Ka fahimta? To amfanin ku jajirce kenan a matsayin ku na 'yan ƙasa. Kuna da dama, kuna da rights ɗinku da za ku iya bi. Ka gane ko? Abun aka maka na ba daidai ba kuma hakkinka ne, za ku iya haɗuwa wanda zuci wanda ra'ayinku ya zo ɗaya, ku fito ku nuna cewa ku bai muku ba. Ko gwamna ne, a fito a je ofishin gwamna a riƙe, a yi zanga-zanga ta lumana, a fito a ce ba a yadda ba, gobe ma a dawo, jibi ma a dawo. Za ka ga abubuwa sun faru. Amma abu ya faru an ce to wannan dama yan iska ne, yan siyasar nan, an yi tsaki, an ce Allah ya sa, an wuce wurin, shikenan, ba abin da zai canza. Shi yasa ka ga wannan abun Oyo din ba tare da ɓata lokaci ba, ba a daɗe ba, gwamnati an sa mata pressure. Ka gane? To yanzu wannan wanda suka yi ta zanga-zanga a Maiduguri, a Borno, akan magana cewa su ma yadda aka dawo da wancan a dawo, da za su ci gaba da yi din, za ka ga an dawo da su din.
To amma a matsayinku na 'yan fafutuka da kuma wato ganin cewa an tabbatar da abubuwan da suka dace a Najeriya, kamar yadda kuka yi wancan na farko, wannan ba za ku taimaka wajen
To kuma shikenan mu sai aka ce mu aiki kenan, mu ne kadai za mu yi, mu kadai ne 'yan Najeriya, mu kasa mai mutum da miliyan 200 da wani abu. Ai ba komi ne za mu yi ba. In muka yi wani abun kuma wasu ma sai su yi wani abun daban. Ai ba ce aka yi dole. Yanzu kamar da muka zo muna yin wancan din na Bring Back Girls, ba yaran ba a Chibok suke ba, Borno State. Ni mutumin Gombe ne, mazaunin Abuja da Kano. Ka gane? Amma kuma na zo na ɓata shekara 2 a rayuwata ina bin wannan abun ba dare ba rana. Bayan ka kamanta, bayan meeting da muke yi kullum, sannan akwai ɓangaren intanet da zan zo in ta yadawa a Facebook da waye duka. Mun yi wannan. Kuma yanzu ma akwai abubuwan da muka mai da hankali muke yi. Amma ba zai yiwu a ce kuma komi kuma mu ne ba, sai ka ce sana'armu ne. A'a, wannan abu ne na ganin dama, na nasar, na kuma tausayi, wanda yake kowane ɗan Najeriya, kowane musulmi yana da damar shi ma zai ba da tasa gudunmuwar. Kai ma za ka iya zuwa, musamman kai da kake ɗan jarida. Yawa.
To mu kalli zarge-zargen da ake wa ita wannan gwamnati na cewa ta ware wasu, ta fi fifita su, ta fi kamar Yin hoɓɓasa idan aka taɓa nasu, kamar yadda ka yi magana a ɗazu. An kalli jim kaɗan bayan irin abubuwan da ya faru a jihar Oyo da kuma irin mutanen su manya da suka fito suka yi magana da dai irin wato irin kai kurarin nan domin a tsorata a samar da maslaha ga abubuwan da suke damun ku, kuma an ga kwalliya ta biya.
To, shi su irin wannan zarge-zarge, to misali yanzu a lokacin da aka ebi Chibok Girls, kafin a ebi Chibok Girls akwai yaran da aka taɓa zuwa aka je aka kashe, aka kashe wasu, aka kwashe wasu a me sunan garin nan ne, damanta a Yobe ne. To bayan shi ne aka zo aka yi Chibok Girls. Saboda haka wasu daga cikinmu a dalilin ciwon wancan wanda ya faru na farkon, kuma muka zo muka ga wai za a sake yin wani kuma, ka gane? Saboda haka shine zaburar da mu muka fito muka ce mu gaskiya mun gaji da wannan abu, in ba haka ba wasa wasa ma zai ga makarantar kwanan ma za a daina zuwa. Saboda haka sai muka ce mun fito, ka gane? To amma me ya faru bayan nan kuma? Sai aka yi Dapchi. Aka yi Dapchi, aka zo aka sake sace wasu 'yan mata a Dapchi, wanda yake wato daga baya aka yi ta ƙoƙarin a yi rescue ɗin wasu, kuma ma an yi rescue wasu daga cikin 'yan Dapchin, amma sai aka zo akwai wata Leah Sharibu wadda har yanzu bata fito ba. Wala Allah ko tana da rai ko ba ta da rai, wallahu alam. Kaga 'yan uwanta da kungiyoyi na Kirista a wannan lokaci sun kawo zarge-zargen cewa ko an ware ta ne saboda ana ganin ita Kirista ce ko wani abu mai kama da haka. Amma wannan duk zarge-zarge ne, mutane kuma ba su daina zarge-zarge ba. Amma na gaya maka sirrin abin shine duk wani ɗan ƙasa da ya san hakkin kansa ya fito kuma ya ce ya haɗa kai, mutane suka haɗa kai da juna aka fito. Ba an ce kai fito na fito da gwamnati ba, ko kai tarzoma ko kai fashe-fashe. Ka je ka yi zanga-zanga ta lumana, ka fito yau ka ce ka fito ga abin da kake buƙata, ka gayyaci 'yan jarida su fito su ga abin da kuke, gobe ma ku fito, jibi ma ku fito, ka gani idan gwamnati ba ta yi ma abin da kake so ba. Yes, amma in kai yau ka gobe ka gaji, ka koma ka kwanta, ko ka ce kai da Allah wannan ba wani abu, to sai ga za ka ji shiru. Amma in dai za ka daure ka fito yau, ka fito gobe, ka fito jibi, wallahi sai ka ga gwamnati ta wani abu, ko ta jiha ko ta tarayya. Mu wannan ganau ne, mun yi mun gani kuma mun gwada, kuma abin ya yi aiki. A lokacin da muke wannan fafutukar, har shugaban ƙasa mun zauna da shi ba so ɗaya ba. Mu zauna da shugaban ƙasa sosai, ya zauna da mu mai bayanai. Mun akwai zaman da muka yi da shugaban ƙasa da mataimakinsa, sai da muka yi bayanai, mun fi awa 1.5 muna bayani kafin shi ma ya bayani. Yana zaune yana sauraron mu. Saboda haka babu irin attention ɗin da ba za ka yi ba, sai dai in baka je kayan abin da ya dace ba. Yes.
To wannan matsala ta satar ɗalibai ana ganin ta zama ruwan dare a Najeriya, ba wai a iya jihar Oyo, Borno, hadda wasu jihohi kamar Zamfara, Naija, a baya-bayan nan ST Fafiri, kaga yadda abubuwan da suka faru, jihar Kogi an ga ma irin abin da ya faru, jihar Sokoto an ga shi ma abubuwan da suka faru. Shin wai wannan abin sabon salo ya ɗauko ne, ko kuma a'a waɗannan mutane suna so su dishashe karsashin ita gwamnati ne a daina ganin tasirinta, ko kuma a'a akwai wasu da suke da hannu a cikin wannan harka suke so sai sun haddasa wata fitina da za ta zamana cewa a Najeriya wasu suna tsoron waɗansu, waɗansu suna ƙyamar waɗansu?
To, ni dai a na fahimtar kawai ina gani su wayannan 'yan ta'adda da 'yan bandit nan kawai sun samu hanya ce da suka gani ita ce mai sauƙi, tunda sun san cewa makarantun da muke da su na kwana da yawa ba wani tsaro ne da su ba. In ma tsaron ne ya wuce kana da wasu makarantun suna da mai gadi ko ɗaya ko biyu ko uku. To yanzu mai gadi ko wani iri ne ya ga ji karan bindiga ai kwanta zai. To saboda haka sun san cewa idan har za su iya zuwa makarantun nan su ebi yara, abu ne wanda yake dole zai tasiri a gwamnatance, a duniyance ma.
Me da kai maganar fafutukar mu ta Bring Back Our Girls, lokacin nan da muka riƙe wuta da fafutukar, me biyo baya? Har shugaban ƙasar America sai da ya magana akan fafutukar da matarsa. Abin da muke riƙe na Bring Back Our Girls hashtag, sai da matarsa ta riƙe, ta ɗau hoto, ta yaɗa shi a duniya. Abin da ake a nan Najeriya sai da ya tafi can. Saboda haka jajircewa, na gaya maka, shine kawai ke fitar da mutane. To kamar mu yadda kake faɗa din, su wayannan mutane sun ga cewa ga hanya mafi sauƙi na yadda za su samu attention na gwamnati. Duk inda ka je makarantar boko, ka je ka yi yara ko 10 ne, baka san ɗan wa da ka ɗauka ba. Dole abin ya yaɗu, dole abin duniya ta san shi. Saboda haka su kuma suna ganin mai wasan suna samun biyan buƙata ta haka. Shi yasa ka ji ɗazu nake gaya maka cewa ina da fata da addu'a cewa wannan yaran ba wai karɓo su aka yi ta hanyar ba su kuɗi ba, su kansu 'yan ta'addan. Dan su gani suke ai mafi hanya mafi saukin da za su samu wani abu kenan idan suka yi ɗalibai. Sun san cewa duk bala'i gwamnati ba za ta so a ci gaba da wannan abun ba. Saboda haka duk abin da gwamnati za ta yi don ta fitar da wannan ɗaliban za ta yi. To Allah dai ya sa ba sa ba su kuɗi.
Sai dai akwai zarge-zarge kan da dama.
Akwai.
Wani abu, mu je ga batunmu na ƙarshe, wanda shine wai mene cin Najeriya ne suka ƙi mara wa jagororin arewacin baya baya domin a samar da ci gaban da yankin yake buƙata, duk da irin attajirai da masu madafin iko, sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki da ake da su a yankin?
To, wato ita matsala irin wannan, kamar yadda na ce maka ɗazu, nake nuna maka cewa wata matsala za ga yanzu a yi maganinta, amma mai ta ɗauko asali tun shekara 20 ko 30 baya. To akwai ire-iren irin wannan matsalolin wanda yake ba yau suka fara ba, ko kuma ba yau ba yau aka fara aka dalilan da za su iya jawo wannan abin ya faru sun faru tun da daɗewa. To amma sai yanzu ake ganin matsala. To saboda haka ba za ka iya cewa ga hanya ɗaya da ita ce kawai idan aka ɗauko ta za ta yi maganin komi ba. Akwai abubuwa da yawa da mutane za su yi ta ɓangaren su kansu mabiya kenan, wato 'yan ƙasa, daga ɓangaren shugabanni. Shugabannin ma kaga sun kasu kashi-kashi. Akwai ɓangaren zartarwa, akwai ɓangaren masu 'yan majalisa, ka gane? Duka wannan kowa da irin tasa gudunmawar da ya kamata ya ba da wadda ba sa ba da. Amma mafi yawanci ni in za ka banni, zan ce maka wadda suka fi kowa laifi a sha'anin da a matsayin da arewa ta samu kanta, babu kamar gwamnoni.
Me yasa?
Gwamnonin arewacin Najeriya, wannan halin da kaga arewa ta samu kanta a ciki, wannan report card ne nasu. Gwamnonin da suka yi tun daga zamanin farar hula zuwa yanzu, kowa ya san abin da ya yi. To abin da muke ciki ɗin yanzu report card ne na ayyukan da suka yi ko kuma da basu yi ba. Kuma akwai abu ɗaya wanda yake gwamnoni shi yasa suka zama sun fi kowa laifi. Na farko, gwamna shine zai determining waye zai samu ticket na takara. Saboda haka yau aka samu ɗan takarar ɗan majalisa mai kyau ko mara kyau, gwamna kai ne da laifi. Saboda me? Saboda inda ka bari an al'umma ta zaɓi wanda ya dace ko wanda ya cancanta, ba lallai a zaɓi wanda kai ka zaɓa ba. Saboda haka kai da ka zo ka zaɓo wanda ka ƙaƙaba mana, ya kamata a ce wannan ɗin idan ya yi performing ka ɗau credit ɗin, kuma bai yi ba ka ɗau laifin. Na biyu, idan suka zo suka ɗauki 'yan majalisun nan, musamman na jiha, ba sa barin su yi aikinsu. Ai ɓangaren zartarwa ana son in ta kawo budget, ta kawo, aka passing, aka zo wurin aikin nan, ita kuma 'yan ɓangaren majalisa ita ce za ta duka dubawa, tana tantance me kuke yi, kuna bin ka'ida ko ba kwa bi. To amma saboda me? Saboda kuɗaɗen 'yan majalisar jihar yana hannun gwamna, shi yake ba su kuɗaɗensu na shiga da na gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Dole su bi shi a hankali. Ba su isa su zo ya ce zai abu wasu ɗaga kara su ce ba zai ba.
Duk da ƙarfin iko da kundin tsarin mulki ya ba su.
Duk da ƙarfin iko, amma magana finance ɗin yana hannunsa.
Ya za su yi? Su kuma ba wannan finance ba su iya gudanar da ofisoshinsu ba. To ya kake su, ta ya za su yi aiki? Saboda gwamnoni su suke, su ne ummul aba'isin. Sannan kuma kudade da suke karɓa na federation, abin na allocation da ake bayarwa, suna kashe, suna facaka suke kawai. Da yawa daga cikinsu sai dai su ɗau private jet suna yawo duniya, su yi nan su yi can, suna sayan properties a ƙasashen duniya. Ba ban ma jam'u na ce duka ba sa yin abu ba, ba sa yin abin da ya dace ba, amma mafi yawancinsu, ko kuma kaga suna ebo mana wasu projects ɗin da ba su da kai ba su da gindi. Kaga ana zuwa ga jiha da maybe motocin garin ma, wasu titunan ma za ga babu motocin cikakku, amma zai ga an je ana maka wasu makama kan gadoji, wai saboda ana abin nan, saboda kwangilar gada tana da tsoka. Eh, kwangilar gada tana da tsoka, ana samun amfanu. Za ka je ka ba dan kwangila, zai baka ko 20 ko 30% da abin da ya baka ne za ka murmure. Ya za a yi ka zo kana mutane gada bayan asibiti? Misali gari mai yanzu, kamar misali yanzu a ce ka ɗauki Kano, duk da akwai motocin, akwai jama'a, akwai buƙata ɗin. To amma yanzu misali kamar garin Kano, me ne zai Aminu Kano Hospital, General Hospital, na san da can kawai gado 100, abin nan 600 bed ne design ɗinsa. Amma yanzu karkari a ce ma ka ninka shi so uku, a ce ma 2000 bed ne. A gari mai mutane ana ganin kamar hasashen kamar mutane su iya kai kamar miliyan 20 a jihar, ko 15 ko 20. Don ka zo ka ajiye babban asibitin garin yana da gado 2000, mai kai? Akwai buƙatar asibiti, akwai buƙatar makarantu ingantattu. Ba sa yin wannan irin ayyukan, suna zuwa suna mai da hankali akan wasu abubuwan daban. Ga wata masana'anta da aka nura da Aliko Dangote ya kafa da shi da Kano State Government, da ake koyar da mutane sana'a, vocational study abin nan. Kana zuwa makarantar, gashi yana da har tattabara da hasbiya ta je ta yi ƙwaya a wani wurin, ba a amfani da wurin. Ka duba yadda rashin aiki ya katutu a ƙasar nan. Amma a ce yau wurin koyar da sana'a, mutane ba sa koyon sana'a, har ma wurin ya ma an rufe shi. Saboda haka gwamnoni ba sa yin abin da ya dace. Kafin ka ba shugaban ƙasa ma yana da nasa, ko kuma a ce gwamnatin tarayya tana da nata, amma jihohi suna karɓan kuɗaɗe daga tarayya. Sannan kuma su ma suna da hanyoyin da ma za su iya generating kuɗaɗe daga jihohin. Ka gane? Yanzu kamar irin ma'adanai da suke da su a kowace jiha a Najeriya nan, muna da ma'adanai. Me gwamnonin nan suka yi akan ma'adanan nan? Wannan gwamnati ta passing ɗin law ɗin da za a iya generating ɗin, kowace jiha za ta iya generating wuta. Jiha nawa ka ji a arewa ta yi generating wuta? In aka yi generating wutan nan, ba sai da ita za a yi ba, sai da wutar za a yi ba, kuma mutane za su saya. Me yasa ba su yi? Ba za a samu ayyukan yi ba. Saboda haka kowa, mutane da yawa, matakai da yawa, daga ni da kai ɗin nan, kowa da irin laifin da ya yi wa Najeriya da ya kawo mata ci baya. Amma wanda suka fi kowa laifi su ne gwamnoni. Yes.
To amma mu duba yankin arewan nan, Waziri, akwai attajirai da muke da su, misali akwai sarakunan gargajiya wanda masu faɗa ne a ji kuma ana ji da su. Sannan akwai su 'yan majalisun wakilai da 'yan majalisun dattawa da na jihohi da ake da su a yankin arewa, wanda ana ganin cewa a jamhuriya ta farko fa arewa ba haka take ba. Arewa ta zama wata zakaran gwajin dafi a nahiyar Afirka ma, ba ma a Najeriya ba. Amma sai gashi bayan shuɗewar jamhuriya ta farko, arewacin Najeriya ya tsinci kansa a matsayin koma baya, a matsayin yankin da ya fi talauci, a matsayin yankin da ya fi yaran da ba sa zuwa makaranta, a matsayin yankin da ya fi.
To ai ka gama magana. Wannan rashin zuwa makarantar, wannan rashin zuwa makarantar shine ya jawo kashi kusan 70 ko 80 na 100 na wannan matsalolin.
Na tsaro.
Yes, saboda mutum yawanci kaga idan mutum ya samu Allah ya taimake shi ya iya zuwa makaranta, ko da bai aikin gwamnati ba, ya samu gishirin zaman duniya a kowane ɓangare ya samu kansa, ko kasuwanci ne, Ko noma ne, ko ma menene, idan Allah ya sa ka yi karatu na boko, za ka iya tantancewa ka bambance abubuwa, za ka iya za ka yi za ka zamanto ka yi nagarta a koma mai kasa a gaba a rayuwarka. Ka gane? To makarantar nan kuma, a maimakon a ce kamar yadda manyanmu na da suka mai da shi dole ne ka yi, to yanzu da yawa ba su da damar da za su iya yi. Da yawa ba su iya ma, ba su da kuɗin da abinci ma bai same ba su gama ci ba, bari har da za su ba wa yaro kuɗin makaranta da kuɗin mota, su ɗinka mai uniform, su biya mai kuɗin 'yan littattafai. Wallahi tallahi, in ka bar mutane da wannan ma, sai su ce ya musu yawa, ba su iya ba. Shi yasa ga miliyoyin yara a arewacin Najeriya ba su zuwa makaranta.
To menene?
Suna gararan ba, suna yawace yawacen banza, har su je wasu daga ciki wanda ba su yi sa'a ba su koyi shaye-shaye, su koyi sace-sace, har su je su zama abin da ba a so a cikin al'umma. Amma ina gaya maka, karatu yanzu, ko misali magana Fulanin nan da ake yi na bandits, ai mu Fulani ne, 'yan uwanmu ne, kuma muna kishin a ce yau mu ji an ce 'yan uwanmu sun zama 'yan ta'adda. Ka gane? Abin baƙin ciki ne, abin tashin hankali. To amma ya za ka yi? Amma kuma ka duba ka bi baya, duk da dai yanzu yau duk inda zaka zo ka yi magana da kowace iri ce, in zaka nuna ka kare Bafulatani ma, ko na da ne, sai a ga kaman baka daidai ba, saboda ana jin haushin su.
Kana goyon bayansa.
To amma me zai faru a lokacin da Fulanin nan su ma aka watsar da lamarin su? Zamanin sojoji akwai nomadic education, wanda yake an ga abu ne mai mahimmanci a je a bibi duk inda suke, tunda su a tafe suke, ba zama suke a gari ɗaya ba.
Ƙwarai kuwa.
Aka ce to shikenan, a maimakon a ce ba su sami ilimin nan ba, a bi su da ilimin, a riƙa bibiyar su da ilimin har sai sun samu gwargwadon abin da suke buƙata. Kaga inda an ɗore da wannan abun, da ba su samu kansu a yadda suke ba. Amma suka zo, su da yake tafiyayyu ne, takamaiman gari ba za a ce gagarin su ba. Kowa yau kana nan garin, gobe ka tafi can. Makaranta babu ta boko, ilimin addini babu. Ka gane? Ba ilimin addini, ba na boko, ba wata sana'a kuma in ba ta kiwo ba. Sai aka zo aka fara satar shanu. Shanun nan naka da kake gadara da su, wani zai iya zuwa rana guda da bindiga ya kaɗa maka shanun nan, ka rasa su. To ka duba, Bafulatani da iya shiga daji ya kwana a daji, ya kwana da kura da zaki a daji, yau ka zo ka ƙwace masa arzikinsa wai saboda kana da bindiga, ka ce shi kuma kawai zai kwanta? Ai ka san dole shi ma zai nemi mataki. To ka ji abin da ya samu cikin wannan rigima. To inda ma a ce yana da ilimin da zai iya yin wata sana'ar, da sai canza sana'a. To ba shi da shi.
To a gurguje, Waziri, menene mafita ga matsalolin arewacin Najeriya?
To a yanzu dai halin da ake ciki, saboda yawan matsalolin, inda matsala ɗaya ce ko biyu, da sai a ce ga hanya. To amma matsalolin sun yi yawa, har su ma sun zama matsala saboda yawansu. Sai dai mu ce a yi ta addu'a, kuma kowa ya san cewa shi ma yana da tasa gudunmawar da zai kamata ya ba da a kawo ci gaba. Ko ba gane ba? Ala kulli halin, da inda ka samu kanka, ka tabbatar cewa kai ma kana da naka responsibility din, abin da ya kamata ka yi na gyara. To kuma in ka aiwatar da wannan gyaran, ka yi addu'a Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Sannan lokacin zaɓe in ya zo, ka tabbatar ka tantance, ba wai ka je ka biye wa wanda zai baka gishiri da manda ba. Yawwa, ka je ka yi zaɓe na kirki, ka zaɓi mutanen kirki, musamman gwamnonin nan, inda halin yadda za ka canza su, ka kawo na kirki, wallahi zai taimake mu.
Masha Allah. To masu kallo da sauraron mu, saboda yanayi na lokaci, a nan ne za mu ja labulen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da tangarɗa ba, musamman ma babban bakon namu, wato Muhammad Waziri Bello, mai fafutuka da kuma sharhi kan harkokin ci gaban ƙasa a Najeriya. Sai kuma editan da ya tace shirin, Umar Muhammad. Ibrahim Makama ne ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.